بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na ƙara yaban Allah mahaliccinmu gaba ɗaya dukkan talikai, wanda ya halitta duniya don mu kaɗaita shi da bauta a fagen rayuwarmu gaba ɗaya, ya halicci kuma lahira domin yi mana sakamakon ayyukan da muka yi lokacin zamanmu na duniya. Wanda ya yi abu mai kyau, wato shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki fagen rayuwa duka, to a lahira ma in Allah da za mu ga da kyau. Sai Allah ya karɓa, ya mana rahama, ya mana jin ƙai, ya tausaya mana, ya yafe mu, sai ya shigar da mu gidan aljannarsa ta firdausu da rahama tasa. Allah ka nufa. Wanda ya jagwalgwala rayuwarsa da mugun aiki a lokacin rayuwarsa ta duniya, ya zama mushriki, ya kafircewa Allah, ko ya riƙa faɗan musuluncin da baki don ya shammaci musulmi, ya ɓoye kafircinsa a zuci, wanda irinsu ne Allah ya siffanta su da munafukai. Allah ya mana tsari. Ya yi ta rayuwa marar kyau, ga shirkar, ga ƙarya, ga yaudara, ga sata, ga fashi, ga cin amanar wanda ya bashi amana, tun daga gidan iyalinsa har abokansa, har talakawansa, har ƙasarsa. To shi kuma zai ga mugun aiki a lahira, shine Allah zai damfara shi a wuta, ba zai fitar da shi ba har abada. Allah ka mana tsari. To tunda yake fagen rayuwa gaba ɗaya addini ne gare mu, mu musulmi, ba da ra'ayi ba, nassi daga Allah ya aiko cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya wa duniya bayani, yace: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Ma'ana, ya manzan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka faɗa, to ka gaya wa duniya, inna salati, tabbas sallata, wa nusuki, da duk abin da ya shafi yin yanka na ibada, sawa'un yanka ne na haƙiƙa sawa'un yankan nan na ibada haƙiƙa ce, an masa haihuwa yayyanka na zanen suna ba taron suna ba, ɗa namiji ko ɗiya ta mata, wato jinjiri ko jinjinniya, ko yankan lahiya ne, ko yankan hadaya ce, ko yankan fidiya, ko yanka domin bayar da sakamako Na yayi farauta a inda Allah ya hana a yi, yana harama, ko kuwa cikin samun da Allah ya ba musulmi ne ya daɗaɗa wa iyali, ya yankan addini don shi ya ci, ‘ya'yansa su ci, matansa su ci, maƙwabtansa su ci, baƙonsa ya ci, amma fa ya yanka da sunan Allah. Da makamantan waɗannan nusku. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya, da rayuwata gaba ɗaya. Kaga rayuwar musulmi ba wani abin da zai yi cikin rayuwa wanda yake ba addinin musulunci a ciki. Wani gurin Ubangijinmu Allah ya ce mu yi kaza, kamar tauhidi, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar aikin hajji, kamar cin halaliya ta hanyar noma da kasuwanci da sana'o'in hannu. Duk wannan sun fito a rukunin abin da aka sani a shari'a, wanda Allah ya yarda ya halatta mana mu yi. Ya yi umarnin tauhidi a matakin farilla, wajibi na kan gaba. Sannan ya kawo rukunin musulunci, ga sallah, ga zakka, ga azumi, ga aikin haji. Dole ga musulmi bayan ya balaga, Allahumma sai fa in zakka ce wadda ko ya balaga ko bai balaga ba tana nan wajiba a kansa, tana nan wajiba a kanta. To rukunin musuluncin nan da aka ɗora shi musuluncin gaba ɗaya a kai guda biyar: buniyar islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa hajjil baiti, wa sawmi Ramadan. Saboda haka shi musulunci da an ɗora shi a kai, su kasuwancin nan, su auren, su bayar da ajiya, su jagoranci siyasa, su saye da sayarwa, su hulɗa tsakaninka da abokinka, hulɗa tsakanin ƙasarku da wata ƙasa, wa mahayaya, duk ta shafi waɗannan da sauransu. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya. To an mamaye duniya duk da aikin da za a ciki ba a bar komai ba. Akwai gurin aikata kaza, akwai gurin ka nesanci kaza. Al'amru wan nahyu. Don an gama fada duniyan nan, kwanan mutum ya ƙare. Ba wanda ya isa ya shigo duniya sai Allah ya kawo mu. Ranar da kwanan duniyar ya ƙare, ba dama mutum ya kwana da rai a duniyar Allah, sai ya koma lahira. Zaman barzaku, kiyama ta zo a tashin alƙiyama. To sanda za a mutu ɗin, wa mamatiya, da mutuwa ta ni musulmi, ko gani aka yi jiki ya yi nauyi, sauran haula da dangi da muke tafiya a kan siratullahil mustaqim, karatu na alƙur'ani, na hadisi, na fiƙihu da aka cira to hujjojin yadda za mu riƙe addini, farilla, sunna, mustahabi, halal, khilaful aula, makaruhi, haramun, da abin da ya kai ga kafirci, duk Allah kai mana tsari daga kafirci da aikata haram. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqri wa adhabil qabri wa qina adhaban nar.
Da yadda za a yi min talqin na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka ga jikina ya yi nauyi, ni musulmi, ke musulma, wa mamatiya, da yadda nake so in cika da kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lokacin mutuwata, da yadda za a mun wanka, da yadda za a mun sallah, da yadda za a yi kai ni a mun sutura a makabarta, da yadda za a fuskantar da ni alƙibla, da inda za a kai ni makabartar ta musulmi, wa mamatiya, da mutuwata. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam isar da wannan saƙon ga duniyar musulmi, ka ce duk wayannan zan gudanar da su ne lillahi, saboda Allah, ba saboda tsoron idon kowa ba. Zan gudanar da su ne saboda Allah, ba saboda kwaɗayin kuɗin kowa ba. Zan gudanar da su ne lillahi, saboda Allah, ba tan kabilanci ba. Zan gudanar da wannan rayuwa ta ce gaba ɗaya lillahi, saboda Allah, ba don ƙwallafa rai da son mata ba. Lillahi, zan gudanar da wayannan abubuwan ne saboda Allah, ba don son maƙamin mulki ba. Lillahi, zan gudanar da su ne saboda Allah, ba don jin haushin wani ya samu wani abu marhasada ba. Lillahi, zan gudanar da su ne saboda Allah, ba don duba idan mai matata take so, mai ɗana yake so, mai wanda nake so yake so. Lillahi, zan gudanar da su ne lillahi, saboda Allah, kuma daidai na yi, don Allah nan da zan yi saboda shi, Rabbil alamina, shine ubangijin talikai gaba ɗaya. Duk wanda ba Allah ba, Allah ne ya yi mu, shine mai rainan mu. Rabbuna, mai rainan mu Allah, huwa khaliquna, shi ya halitta mu, wa huwa raziquna, shi yake ciyar da mu abinci, yake ba mu samu. Huwal muhyi, shi yake rayar da mu, huwal mumit, mutuwan ma da zan yi shine mai karɓar raina, ba wani ba. Zan gudanar da su lillahi, ga Allah, Rabbil alamin, ubangijin talikai duka. Duk wanda ba Allah ba taliki ne. Rabbuna jami'an Allahu, Ubangijinmu gaba ɗaya, da annabawa da mala'iku da wanda suka kai matuƙa wajen gaskata annabawa, siddiƙai, da wanda imaninsu ya kai sun ce mun baiwa Allah komai namu, aka tashi tanjan tanjan, kafirai ba sa so, suka raba rana, aka je fagen daga suka yi shahada. To dai wayannan yi dan Allah ɗin nan shine jagora. To mutum ba zai iya yi ba sai in Allah ne ya so, sai in Allah ne ya yarda. Allah ka so alheri gare mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka sa a yarda da mu a fagen alheri. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To wace ce babbar ƙa'ida da wayannan ayyuka da za mu yi lillahi ɗin nan za a gane lillahi ne?
La sharika lahu. Ba za mu sa shirka a sallar ba. Ka gama mun tsaya muna sallah, muna karatun sallah, dan Allah muke yi, ba dan mu burge kowa ba. In ka gama muna nusku, muna yi ne dan Allah, ba dan burge kowa ba. In ka gama muna rayuwar duniya duka, muna yi ne dan Allah, ba dan son wani ba, ba dan kyamar wani ba, ba dan hasada ba, ba dan ƙabilanci ba. Don wanda ya ɗauki ɗaya ya ce zai yi dan Allah dan kabilanci, huwa mushrikun, dan ya haɗa Allah ɗin da wani. Ya ce zai yi dan Allah dan matarsa, mushrikun, ya haɗa Allah da wani. Wanda ya ce zai yi dan Allah, zai yi dan babansa, ko da baban ya saba wa Allah, to sai a ce ka karanta Ahadari kuwa? Annabi ya yi wani hadisin da mai Ahadari ya kawo shi dan kar mai batan kai: la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati al-khaliqi. Ba wanda za a wa da'a, shugaban ne, ba shugaban ba ne, mai ilimi ne, malami ko ba malamin ba, ba a wa wani shugaba da'a fi ma'asiyatillahi in ya ce ku taho su saɓi Allah, kar mu bi shi. Saboda haka la sharika lahu. To wayannan ayyukan muna san Allah ya karɓa, to banda shirka a ciki. Allah ya ce Annabi Muhammad, ka gaya wa duniya, wa bi zalika umirtu, duk abin nan da aka jero, to da wayannan abubuwa fa umirtu, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce ni in gaya muku. Wa bi zalika umirtu, wanda Allah ya fara baiwa umarnin na yi wa Allah da'a na kan gaba manzan Allah ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ɗin dukkan musulmi kuma Allah ya ce mana wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, kuma ku yi wa Allah da'a, ku yi manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani gurin ƙarshen aya sai ta ce sai wala tubtilu a amalakum, kar ku ɓata ayyukanku da son zuciya saboda rashin ɗa'a. Ga wannan bajimin malami ma Sa'id Hassan Jingir, da ni da ku duk mun saci yana faɗa. Sai kar ku ji an ce ɗa'a fa ka ɗauka ɗa'ar zauna a inuwa. Akwai ran da ɗa'ar za ta zo hankalinka ya tashi, ta dame ka. Ko ba mu musulmi da muka yi imani la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaɗai ne za mu yi ɗa'a tilas ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma sai ya yi wa Allah ɗa'a tilas. Auren matar Zaid ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ana karantawa kaga yadda manzo Allah ya shiga cikin rintsi da damuwa, mu musulmi wani lokacin sai mun yi kuka da zai rushe al'ada. Sai ya tilasta Annabi ya ce aure ta, na ma aurar maka da ita. Sai da ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tunkali mutane ma ya gaya musu kai tsaye, yayi daddam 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 saboda wahalar ɗacin ɗa'a. Allah ya ce wato to mene wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi wa takhsha nasa wallahu ahaqu an takhshahu.
To kaga ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni da nake ganin rai ni na baku, kana can a zuci kana ɗorewa mutane abin da yake kafin lokacinsa ya zo, da za a ɗauke maka kenan da ka bari, ka ƙi ka gaya wa mutane abin da Allah ku sai ya bayyana shi. Abin da ya dame ka, al'ada ta riga ta zo ta nuna Zaidu ɗanka ne. Allah ya nuna tun da ba ɗanka ba ne sai ya sanar da duniya ba ɗanka ba ne. Ko ba a faɗa a baki ba sai ka aikata an gani. Sai kana ta jin tsoron mutane, yanzu a ce na auri matar ɗana a matsayin ɗan hankaka kenan. Wallahi sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ya faɗa, tuma sai da ya aure ta. Duk musulmin da ya karatu ya san wannan. In za a sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rukuki baya so tun daga zuci ya damu ya gaya wa mutane wannan abun, Allah ya ce sai ka faɗa. Kuma ka faɗa ni na ɗaura auren. To kai wawa, kai yaron shedan da kake tsammani da'a sai abin da kake so. To shugaban halitta ya bi Allah ga abin da ba haka yake so ba. In kana da wata fasara ka je kai. Jama'a, wannan tunato gurin nan ya dace mu yi wa musulmin duniya wa'azi da shi gaba ɗaya, ko da mai ja babu.
Amma ya dace kuma da lokaci.
To, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Jama'a, Allah ne a Alƙur'ani ya ce, inna dina inda Allahi al-Islam. Tabbas addini inda Allahi, a wajen Allah, sunansa al-Islam. Jama'a, duk wani mai rubutun tarihi in ya ce musulmi ne suka baiwa Islam suna, tarihinsa ya mutu, ya yi ƙarya. In jahilci ne a karantar da shi, in da gangan ne ya kafirta. Inna dina inda Allahi al-Islam. Akwai kuma gurin da Ubangiji ya ce mu musulunta, ya ba da dokokin, sai ce a aslamtu, shin kun musuluntan, kun miƙa wuyar? Allah, mun miƙa wuya gare ka, mun musulunta, mu musulmi ne. To jama'a, in dai musulmin ya yi karatu ko ya taɓuka, sai aka zo aka ja wani suna aka ce ga musulunci, musulunci, kamar siyasar Najeriya a yau, Muslim Muslim. Sunan musuluncin ya fito a nan ko bai fito ba? Wa sunan addinin Allah? To dai na ce ku zo mu yi Muslim Muslim. Kana iya ce na ce maka ka yi abin da yake masiyatul khaliki? Muslim Muslim, mu zaɓi musulmi da musulmi. In ka ce ma'asiyatul khaliki ne wannan, kai ina ka samo hujjarka? To ina kira da babban murya ga wanda Allah ya bashi jagorancin Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya a halin yanzu, Al-Malik Salman bin Abdul Aziz, wanda kake kan kujerar musulmin duniya duka, ina haɗa ka da Allah, ga mu 'yan Najeriya an tsayar mana Da shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi. Mu mun yadda za mu bi musulmi ne. Na jagoranci al'umman nan ta Najeriya, na ce mu zaɓi musulmi da musulmi. Don girman Allah, Malik Salman bin Abdul Aziz, da kai da limaman Maka, ku roƙa mana Allah ya ba mu nasara. Mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar, da gaskiya tsakani da Allah, Allah ya sa masa sona, Allah ya sa min sansa. Kuma dukanmu musulmin Najeriya, sarakuna duka na musulunci, muna gode wa Allah da ya baiwa Sheikh Uthman bin Fodio da Sheikh Abdullahi Gwandu da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello suka kafa daular musulunci, suka yi tajdidi. Mai alfarma Sarkin Musulmi, na haɗa ka da Allah da kai da dukkan sarakunan musulunci, mu zaɓi Muslim Muslim, shi ne addininmu na musulunci. Mai alfarma Sarkin Musulmi, majalisarka akwai wanda yake musulmin, akwai wanda yake ba musulmi ba, dukai ne sarkin musulmi a Najeriya. Don girman Allah, Sarkin Musulmi, ka gayawa na tare da kai duka musulmi mu zaɓi Muslim Muslim ticket. Idan muka zaɓi musulunci, Allah zai tausaya mana, domin tambayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna za a mana duka a kabari akwai wa ma dinuka, kai na kwanci a kabari, me addininka? Allah ka samu ce addininmu musulunci. A duniya mu musulmi ne, a kabari mu musulmi ne, ranar tashi alkiyama ma mu musulmi ne. Wanda ba musulmin ba, mai alfarma Sarkin Musulmi, ka kirawo da kiristoci da wanda ba kiristocin ba, ka ce su maka kara. Kai sarkin musulmi ne, Muslim Muslim ya tsaya, ka ce su baka ƙuri'a. In ka faɗa, wanda ya bi yayi, ka samu lada, wanda bai ba ma ka samu lada. Ya mai martaba Sarkin Musulmi, ina roƙonka kai mana addu'a Allah ya sa Muslim Muslim ta kafa gwamnati a Najeriya, ta riƙe musulmi da wanda ba musulmi ba da ƙa'idar musulunci, la darara wa la dirara. Mu ba addinin Allah alƙa'il, mahalicinmu, wanda yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu musulmi, Allah ya ce mai adalci ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah ya baiwa musulunci rinjaye a Najeriya. Jagororin su riƙe musulmin da ba musulmi ba akan lafiya da zaman lafiya. Saboda haka, a cikin tafiyar mu, bayan an yi cece ku ce a Izala, shaidan ya yi sharri. Wanda ya bani haɗin kai a wajen haɗuwa akwai Sheikh Yusufu Sambo Rigacikun. Sheikh Yusufu Sambo, ina maka tallan addinin musulunci. Ka rabu da fifita wani Allah akan musulunci. Ka zo mu yi Muslim Muslim ticket dan Allah, ba dan Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir ba. In ka samu mutane ko a gaban jama'a ko a gefe kana raɗa musu son Atiku, to ne da Atiku amintattun juna ne. Ka je ka tambaye shi ka ji. Jiya na kira shi, duk da ya tsaya Na san shi musulmi ne, ya zaɓi musulunci akan mulki, ya zaɓi Muslim Muslim. Na kira Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, musulmi na APP, ANPP. To, amma dai an gane? In ba ku gane komai ba, ai dai kun gane Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso musulmi. Na kiranka da sunan Allah, ka zaɓi Muslim Muslim. Ka baiwa musulunci gudunmawarka. Gwamna mai ci kanka ya sauka, Gwamna Ganduje, na maka talla. Ka zaɓi Muslim Muslim ticket. Ya zama kowane musulmin da ya ce ni musulmi ne, da gaske ya faɗa ciki da bai. Ko kuna ganin ko mutum da mutum ne suka zo suka tsaya ga na tare da kai da aka san ku tare, ga wanda ya yaƙe ka, ya yaƙe ka, ya yaƙi kakanka, ya yaƙi annabinka, ya yaƙi Alƙur'ani, su zo su tsaya. Kai, wannan da kuke tare tuntuni ɗin nan, ko a matsayinsa mutum musulmi ka makara. To ina kiran don musulmi mu zo mu nuna imaninmu da Allah, imaninmu da manzo Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu zaɓi Muslim Muslim, musulmi a jagorancin musulmi a mataimaki a Najeriya, a ɗaga tutar mu a Maka. Allah ka ba mu nasara. Ina kira ga duk wanda za a kira shi musulmi ya ce na'am. Ko da bai fahimci tafiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba. To amma barin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ina gayyatar ku, ku yi wa musulunci kara. Mu haɗu da mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu da haulanmu da dukiyoyinmu, mu zaɓi musulunci. Dukkan matasa, ana cikin halin rashin kwabo, ba ruwanmu da magana kuɗi, mu zaɓi Allah, mu bar magana kuɗi. Ranar zaɓe, mai kuli-kuli ya sa a aljihu, mai hali ya yi cincin ya ci ya ba wani, mai ruwa da zai iya sayan tanki ya saya ya ba masu zuwa jefa ƙuri'a. Kowa ya je ya jefa, ya kama hanya ya koma gida kamar yadda gwamnati ta ce. Ina kiran dukkan sojojin Najeriya musulmi, Allahn da ya ba ku aikin soja, ga addininsa ya tsayar da musulmi shugaba, musulmi mataimaki. Don girman Allah, sojoji musulmi, ku zaɓi Muslim Muslim ticket in kuna so. ‘Yan sandan Najeriya musulmi, an tsayar da shugaba musulmi, mataimaki musulmi. Addinin Allah ne musulunci, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ji Allah, inna dina inda Allahil Islam. Duk soja, duk ɗan sanda, duk custom, duk immigration, duk ɗan agaji na kowace ƙungiya, ina gayyatar ku mu zaɓi musulunci. Wanda ba musulmi ba, 'yan Najeriya, wanda ya yarda Najeriya ta zauna lafiya, kar a kashe wani shugaba da zalunci, kar a tare wata hanya a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, musulunci bai yarda da haka ba. To Kiristocin da kuke son zaman lafiya, ina gayyatar ku mu zaɓi Muslim Muslim a Najeriya. Kuma Allah ya sa musulunci ya mamaye duniya duka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da musulunci ne yake da ƙarfin gwamnatin America, Da musulunci ne yake da ƙarfin gwamnatin Rasha, wallahi da ba za su haɗa kai su ɗauki jiragen sama su je Siriya su dinga kashe mutane ba, don Allah ya hana. Da ba za su ɗauki jirage da sojoji su ce ai guri kaza suna tsammani sun fi ƙarfinsu, su haɗa gayya su je su dira a ƙasar Iraki su kashe su ba. Musulunci bai yadda a yi haka ba. Da gwamnatin musulunci ce ta ƙarfafa a duniya, ba za a yi haka ba. Don me? Don Allah ya hana. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Ya al'ummar musulmi, Allah ya faɗi Alƙur'ani, ko ba kwa shiri da mutum, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, wani abu ya haɗa ku na rashin jituwa, kar ku zalunce shi. Islam ya hana mu zalunci kafirai, Islam ya hana mu zalunci musulmi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kar fa ya ja ku shana'anu qaumin, gabar da waɗansu mutane suka cuce ku, ranku ya ɓaci da su. Duk da haka Allah ya ce wannan baƙin cikin cutar da suka muku kar ya ja ku ala Allah ta'dilu, idan gaskiya ta zo wajen su ku ƙi musu adalci, i'dilu, ku yi wa wanda ma ba kwa jituwa adalci, ko kuna so ko ba kwa so, ku yi da'a. Mu riƙe adalci, wa aqrabu littaqwa. Adalcin nan shine mafi kusa ga tsoron Allah, wanda da tsoron Allah Allah zai mana rahama mu shiga aljanna da rahamar Ubangijinmu. Jama'a, na fa isar da sako. To ba na son ina karantar da kalmar Allah ana nuna min agogo, wai mutum na kallon agogo. Ka gaji ne? Ta hau maka ka ne? So kake in tsaya? To zan tsayan ba dan kai ba ne. Daidai nan ina wannan wazi mai ƙarfi, wani ya dinga nuna agogo, wai na daɗe kenan ko? Kuna tsammani wasu cikin ku bana ganin abin da suke ne? Wasu kuma suna yin bana gani, dan ban san gaibu ba. Wannan magana kuna ganin ta wasa ce? To ya ku Jasawa, ya ku mutanen Filato, an yi lokacin da a cikin Jos ɗin nan cin zaɓen kansila ya zamanto mana alaƙaƙai. To Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kan su Sheikh Usman bin Fodio. Na sake ɗaukowa daga farar safiyar musulunci, manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, mu daɗa kamfatowa tun daga Annabi Adamu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna Firdaus da rahama ta sa mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Mu yi gaskiya, imanin baki banza ne, munafiki ya riga ka. Wallahi tallahi Allah ya saukar da Alƙur'ani kitabun mubarakun, littafi ne mai albarka. Ya san bayansa Allah, sai ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Duk da albarka Alƙur'anin nan, sai Allah ya nuna mutane sai mai rabo. Alƙur'anin wani shi zai ja, yudillu, sai ya bi wani guri da shi sai ya bata. Dalan aka zo musulunci musulunci, sai wani waye ja Alƙur'ani dan ya ce bar musuluncin ka kama wani, yudillu bihi kathira. Wallahi wanda aka ce ga musulunci ga wani, ya ce wanan ya fi mar musulunci, yudillu bihi kathira. In ya ja aya ba inda aya ta sa gaba ya je ba. Allah ka ba mu kariya da tsaro. Wa yahdi bihi kathira. Alqur'ani da shi ne da yawa masu imani a zuci da baki da da'a ga abin da suke so da ba sa so, bihi da Alqur'ani ne Allah ya hadi bihi kathira, yake shiryar da masu gangariyar imani da yawa game da Alƙur'ani. Allah maj'alna minal muhtadin. Saka ya jama'a, harkar zaɓen nan ba wasa. Kafirai ta gare musu, kafircin ya ruɗe su, sun kashe waɗansu ‘ya'yansu da sunan maita, sun kashe waɗansu maza da mata da sunan dodo, sun kashe waɗansu da sunan tsoron haihuwa, waɗansunsu a faɗin duniya suna luwaɗi, sun ƙare. Kuna da labari. To sai ranar nuna iyali suka zo. Mu dubo Alƙur'ani, sai ga Allah maɗaukakin sarki yana cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ya al'ummar musulmi masu imani, fankihu, jawabi kun ji yadda Allah ya gabatar da su wani bayan wani. Fa saboda haka inkihu, ku auri, ma tsaba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi na daga matan aure. Matna, ku auri mata biyu, gidan iyali sako-sako ko mai ƙarfi. Wani sai ce yawa saura ɗaya, sai Allah ya ce wa thulatha, gaba ku auri uku. Wani zai ce to tunda an dai an tankare, sai ce waruba, buga ku yi huɗu. Biyu, uku, huɗu, bai kawo gifta wani sharaɗi ba. Amma wanda ya karaya ko kuma ba abin ya tsorata, ya ce fa in khiftum, in kuka ji tsoro, to shi kenan ba hana ku ba, fa wahidata, aure ɗayan. In ka tsorata da ɗayan ma mai yanci, idan da ku yangi da ba su da yanci, aw ma malakat aymanukum, ko abin da damar ku ta mallaka. To Allah ka karfafe mu da dogara da kai. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Suna nan suna shirme jahilai. Wanda ya jahilci Alqur'ani jahili ne. Wanda ya karanta ya fahimta ya ƙi, kafiri ne, Yahudu ne. Don su Allah ma Alƙur'ani ya ce ulama bani Isra'ila. Jahilai aka ce musu ulama, malamai kenan ko? To malamin bani Isra'ila shine wai zai wa mutane bayani, jama'a ku zo mu bi musulunci, ya ce sai ya ɓata wannan bayani. Dan wa? Yace dan wane ko dan wance. Dawo gida ka tuba. In kai sakaci ka mutu kana ja da musulunci, in ka shiga wuta ba za ka fita ba har abada. Dan me? Ubangijin talikai da ya ce inna dina inda Allahil Islam, ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, ha abada ba za a karɓa masa ban ji Allah. Duk da shi za a yi tashin kiyama. Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana cikin wanda suka tafka asara. A ce mutum ya san wannan ayar, a ce jama'a ga musulunci, ya ce to shi kuma ga wani, ba kai daidai ba, dawo gida. Ina kira ga ministoci musulmi a Najeriya, mu zaɓi musulunci. Allah ka sa mu ci. Allah ka sa mu adalci. Allah ka hana mu cutar kowa. Kar wani ya zauna bai je zaɓen nan ba, sai dai in larura ce. Dukanmu mu zaɓi musulunci. Mu roƙi Allah ya taimake mu. Ba ma son sojoji su karɓi gwamnatin Najeriya. Muna son mu yi zaɓe, mu zaɓi musulunci. Ra'ayina ni ɗai ko duk da ku? Ta jama'a, wanda duk ya kama ayar Alƙur'ani ya yi wani guri da ita, ya ɓata. To amma Ubangiji masanin talikai, ka baiwa wasu imani, Allah sa da mu ciki. Wa'yansu baka ba su ba, sun kafirta. Allah ya tsare mu daga kafirci. A'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabr wa qina azaban nar. Wa'yansu kuma sun ce sun yarda, amma duk gurin da aka kawo aiki za su yi tawaye. Sai Allah ya ce wa ma yudillu bihi, ba wanda zai ɗauki Alƙur'ani ya kama hanyar ɓata bihi da Alƙur'ani illa alfasiqina, sai 'yan tawaye. Ku je ku duba Munjid, ku duba sauran ƙawamis na Larabci. In aka ce fasaka, sai a ce kharaja an da'ati. Haka ne maluma? Ba wanda zai canja fasara Alƙur'ani ya soki Musulunci ya kama gwaninsa sai marar ɗa'a, sai ɗan tawaye. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Ba mai ɓace ɓata ya kama Alƙur'ani ya ɓata da Ƙur'ani sai allazi kharaja min da'ati, alfasiqu. Ba masu ɓacewa illa alfasiqina, sai masu tawaye. Man huwa alfasiqu? Huwa allazi kharaja min da'ati. Aje a duba a Larabci, in haka ne to wanda gyara kwa tuna mun. So da haka jama'a, na iya nawa. Allah ka karɓa mana. Duk mai goyon bayan Musulmi ya taho mu tafi. Duk mai rabo, Allah ka keɓo bayi. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka samu wanye da duniya lafiya. Wannan shi ne jawabi na magabaciyar taron da na kira a nan jihar Filato don mu wakilci dukkan 'yan uwanmu a duniya. Ya ɗalibai Musulmi a Jami'atul Islamiyya, Jami'atul Ummul Qura, Jami'ar Bayero, University ta Jos, University Sokoto, University Nsukka, ABU Zaria, Lagos, jami'o'in Ghana, jami'o'in Faransa, jami'o'in Malaysia, jami'o'in India, jami'o'in Ingila. Dai ina kiranku da sunan Allah ku mana addu'a.